إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma in ban manta ba zai zama 17 kenan ko? 17 ga watan 4 shekara ta 2022 21 miladiya. Wannan shine majalisi na shida a cikin majalis na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid, na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa a garin Kaduna. Kuma har yanzu muna nan cikin suratul Nisa. A karatun da ya gabata jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 82, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 83. Sai dai kafin mu fara za mu yi addu'a ga Malam Mahmud Junaid, ɗaya daga cikin 'yan jaridu da suke ɗaukar wannan karatu namu su kai gidan rediyo na Karama. Allah ya mahaifiyar shi rasuwa yau ko? To muna mata addu'a Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa wasi' mudkhalaha wa naqqiha min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Muna fata Allah ya mata rahama kuma ya sanya ta cikin wanda zai gafarta mawa a cikin wannan wata mai albarka. Shi kuma Allah ya bashi ladar haƙuri kuma ya ma abin da ta bari albarka. Kamun fara akwai tambaya. Wani yana cewa assalamu alaikum, bayan gaisuwa da fatan malam na lafiya da alaramma, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, amin. Ya ce su wane ne ake kira da rabbaniyun? Allah ya ce walakin kunu rabbaniyina. Rabbaniyun nisba ne zuwa ga arrab, sai dai an ƙara ainihin alifin. Me kuma a ce alifin da nun? Me kuma a ce rabbiyun, sai aka ce aka ƙara alifin da nun ya zama rabbani, rabbaniyun. Malamai suna da maganganu mabambanta game da waye ake ce rabbani ko kuma su waye rabbaniyun, amma dai magana tana komawa zuwa ga su ne malamai. Abdullahi dan Abbas yana cewa hum ulama, hulama, hukama, su ne malamai masana, masu haƙuri, masu hikima. Hassan al-Basri kuma yana cewa rabbaniyun su ne fuqaha, masana fiqh. A wata ruwayar Ibn Abbas yana cewa ar-rabbani huwa alladhi yu'allimu an-nasa sighar al-ilmi qabla kibarihi. Rabbani shine wanda yake dora mutane akan ƙananan ilimi ko kuma ilimi na mataki na farko kafin manya-manya. A taƙaice dai kalmar rabbani tana nufin malami masani wanda yake tarbiyya da abin da ya sani, yake ɗora mutane akan ainihin ilimin da ya sani, kuma yake ƙoƙarin kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala bayan shi ɗin ya kusanta ga Allah subhanahu wata'ala. Sai tambaya ta biyu yana cewa idan ina sahur sai na je kiran sallah amma akwai masallatan da ba su kira ba, to zan iya ci gaba da cin abinci ko kuwa zan tsaya game da ainihin cin abincin?
Idan mutum yana cikin cin abinci, sanda ya fara cin abincin bai san cewa alfijir ya keto ba. Sanda ya fara bai san cewa alfijir ya keto ba. Dan idan mutum ya tabbatar alfijir ya bayyana, bai halatta ma ya kawo kwano gabansa. Amma ya kawo kwanon yana cikin cin abincin, sanda ya fara ci, abin da ya sani yake da yaƙini kai a lokacin kiran sallah bai yi ba. Yana cikin ci sai ya ji wani masallaci ya kira sallah. Hadisi ya tabbata wajen Imam Ahmad fil Musnad da Abu Dawud da Hakim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'a ahadukum nidaa wal ina'a ala yadihi fala yad'ahu hatta yaqdi hajatahu minhu. Idan ɗayan ku ya ji kiran sallah a lokacin da kwano na gabansa, yana cikin cin abinci sai ya ji ana kiran sallah, to kada ya aje kwanon har sai ya gama biyan bukatunsa. Amma wannan hadisin yana da kaidi. Kaidi na farko ya zamto ya fara cin abincin kafin a kira sallah. Kaidi na biyu ya kasance kuma ba wai da gangan yayi ba. Na ko wanda ba su fahimtar hadisin. Wannan hadisin aiki da shi ba musahabi ba ne. Hadisi ne da yake babi na larura. Ba cewa aka yi baka ki cin abinci da wuri. Kana ji kana gani sai ka ki cin abinci sai an kusa kiran sallah ka ce to bari in fara cin abinci. Wannan ganganci ne kuma ba haka ake nufi ba. Ina fata an gane. Akwai hadisin da yake zuwa a babi na larura. To idan hadisi ya zo a babi na larura, rashin fiqihu ne da rashin fahimta kamar da shi babi na musahabbi. Ina fata an gane, kamar so ake ma a kira sallan kana cin abinci, ba haka ba ne. Dan wasu matasan sukan ɗauki kamar sunna ne ma ka ci abinci ana kiran sallah. Idan mutum ya ci abinci ana kiran sallah daga gambe da azumi. Ina fata gane, sai dai kana cikin cin abincin baka san lokaci yayi ba sai aka kira sallah, zaka iya karasawa. Kaga wannan babi ne na mene? Na larura. Amma abin da yafi ka gama sahur kafin a kira sallah. Amma babi na larura in ana kana cin abinci aka kira sallah zaka iya karasawa. Ba a ce ka bari sai an kusa kiran sallah ba, kana sane ka ki cin abinci sai kaga lokaci ya kusa. Ba a sa ka wannan ba. Ina fata an gane, ana so ka yi sahur kafin a kira sallah. Ba a ce kuma ka maki cin abincin ba sai ka ji za a kira sallah sannan ka ci. Duk wanda zai iya bata wa mutum azumi. Amma a babi na larura ka makara, ka tashi kana cin abinci baka san an kusa kiran sallah ba, kana cikin cin abincin aka kira sallah, to wannan zaka iya karasa babu laifi. Allah samu dace. Na'am, sai Allah ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Su dai waɗannan munafikai, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih. Idan wani al'amari ya zo musu, wani labari ya zo min al-amni, labarin da yake ba da ainihin rahoton kwanciyar hankali da zaman lafiya, aw al-khawfi, ko kuma labarin da yake nuna tsoro da rashin kwanciyar hankali, adha'u bihi, sai su yaɗa shi. Idan an tura sojojin musulunci yaƙi, sai labari ya zo cewa akwai alamun cin nasara, akwai alamun za a ci nasara, sai su yaɗa wannan labarin. Ko kuma labari ya zo cewa akwai alamun rashin cin nasara, sai su yaɗa labarin. Shine amrun min al-amni aw al-khawf, ay mimma yujibu al-amn aw al-khawf, labarin da zai wajabta ko kuma yake nuna alamun zaman lafiya da kwanciyar hankali da cin nasara, sawan a garin Madina ne ko ga sojoji da manzon Allah ya tura su je yaƙi.
Ko labarin da ke nuna tsoro, alamun babu nasara, ko ana shirin za a kawo hari garin Madina, sai su tura, sai su ta yada labari su munafukai. Wato shi labari ko da na alkhairi ne, akwai lokacin da ake ɓoye shi. Ballantana kuma in ba na alkhairi ba ne, ba a son saurin yada labari, musamman abin da ke da alaka da zaman lafiya ko rashin zaman lafiya. Su munafukai suna da irjaf. Ma'anar irjaf, ainihin hura labari da kai shi inda bai kai ba. Ko da labari ne na cewa ai akwai cin nasara, akwai zaman lafiya a garin Madina, to shi kanshi wannan labarin ba a so a yaɗa shi har ya fita waje. Domin idan ya fita waje, sauran makiya suka ji labari, to zai sa su ƙara shiri, su ce ashe musulmai sun shirya kenan. Kisa ko yaƙi ake, ai ba a so a gano yawan na hakika, sawan kuna da yawa ko ba ku da yawa. Idan kuna da yawa aka gano, to zai sa makiya su ƙara shiri ko? Idan kuma ba ku da yawa aka gano cewa ba ku da yawa, zai sa makiya su ƙara ƙarfin gwiwa. To labari na tsaro ana ɓoye shi, su kuma munafukai sukan yi haɗa shi. Kun ga a wannan zamanin an fi samun irin wannan saurin yaɗa labari, musamman a kafafen da ake ce ma kafafen sada zumunta ko social media. Za ga yanzu nan mutum zai ji labari, bai da tabbas ɗin labarin, haka ne ko ba haka ba ne, amma yanzu yanzu nan zai postin ɗin labarin ya yaɗa duniya ba magani. Da kuma hadisi ya tabbata wanda Imamu Muslim ya rawaito, amma a muqaddima manzala na cewa kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya isa mutum ƙarya ya dinga ba da labarin duk abin da ya ji. In dai kana so ka zama makareci, to da ka ji labari kawai ka bayar, to insha Allah yanzu da mutane za su ɗauke ka makareci. Domin mafi yawancin labaran zaka suna yawo, zaka ƙarya ne. To ko da na gaskiyar ne ma ba a son saurin yaɗa labari. Isa daga cikin abin da manzo Allah ya hana, naha an qila wa qal. Cikin hadisin Imam Muslim, manzo Allah ya hana an ce ya ce, shine qila wa qal, an ce ya ce. In baka da tabbas to kada ka yaɗa labari. Kuma shi labari wani zubin ko da labari ne na gaskiya, me amfanin a ji shi a bakinka in dai ba alkhairi ba ne zalla? Domin kullum idan kana son ka kuɓuta, to ka zama mai yawan yin shiru, sai abin da kake da yaƙini alkhairi na 100%, kamar wa'azi, kamar nasiha, kamar tasbihi. Kaga wayannan babu makawa cewa wayannan abubuwan alkhairi ne. Amma sauran labarurruka, to masu hikima suna cewa tis'atu a'shari salama fi samt, kashi 9 cikin 10 na kuɓuta yana cikin yin shiru. Kuɓuta daga matsaloli a rayuwa, in aka kasa shi gida 10, to kashi 9 yana cikin ka kama bakinka kai shiru. Yasa hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man samata naja, man samata naja, duk wanda ya shiru ya tsira. Kuma kullun da kai nadamar kayi magana, gwara kai nadamar kayi shiru. Da kai nadamar kayi magana, gwara kai nadamar kayi mene? Kayi shiru. Domin in shiru kai, zaka iya riskan abin da kai shiru ɗin ka ƙara faɗa ko? Amma nadamar kayi magana, magana in ta riga ta fito, to ta fito kenan. Yasa masu hikima suna cewa walau kana al-kalamu min fidda fasukutu min dhahab. Ko da magana saboda kyanta za a ce maganar azurfa ce, to shiru kuma na zinari ne. Da zinari da azurfa wanda ya fi kyau? Zinari ko? To inda za a ce magana saboda kyanta ta azurfa ce, to shi kuma shiru saboda kyansa na zinari. Saboda ba a san yawan yaɗa magana, musamman magana da yanzu in ka yaɗa mutane da dama za su ainihin ji. Kisa maza da ke cewa cikin hadisin Abu Dawud, bi'sa matiyatur rajuli za'am, bi'sa matiyatur rajuli za'am. Tir da abin hawan mutum shine ai an ce, ka zo ka ba da labari a ce a ina ka ya faru, ka ce a haka ni ma na ji ana cewa, haka gaji ana cewa a ina. Kisa duk mai hankali ba yanda za a yi ya shiga Facebook ko WhatsApp ya ga labari ya zo yana yaɗawa na cewa an yi kaza ko an yi kaza, wannan ba abin dogaro ba ne. Saboda akwai wanda aka ce masu mutu, A Facebook ko ka ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu yanzu nan labari ya zo mana malam wani ya rasu, kuma wannan lafiyar shi kalau, kila ko zazzaɓi bai ba, amma a ce ma ya rasu, har ma an yi jana'izarsa, jama'a mai addu'a, ko a ce malam wani ya hatsari. Ƙarerai ga sunan iri-iri, yanzu har ya kai akan iya ma ƙaryar ta hoto, a cire kan mutum a sa a jikin wani hoto, a ce ga abin da wanda yake damun, Allah ya tona mai asiri, a kawo shi yana rawa ko a kawo shi tsirara, sai ga wasu suna ta comment suna cewa ai daman ashe mutumin banza ne. To duk irin wannan abubuwan ba yadda da su. Kai yanzu ko gani kai da sunan mutum kaga ya yi posting din wani abu, kada kai saurin tuhumar shi, kila ba shi ba ne, kila an yi hakin din abunan din shi ne aka zo ana rubutu da sunan shi. Ina fata an gane. Saboda haka dai idan labari ya zo, siffa ce ta munafikai saurin yada labari. Idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Sai Allah ya ce walau radduhu ila rasul, inda da suka ji labarin sun mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri minhum, ko kuma ma'abota al'amari a cikin su. Idan labari ne na yaki, to sai a ce a tambayi matakan tsaro ko wanda su ne suke zuwa wajen yaƙi ɗin, 'yan sanda da sojoji, a tambaye su an ce kaza ya faru, gaskiya ne? Shine ulul amr minhum. A kowane ɓangare a kowane su ne ulul amr. Idan a kasuwa abin ya faru, a shiga a kira shugabannin 'yan kasuwa. A duk inda ake labarin ya kullo, akwai ulul amri a wannan gurin. Idan a masallacin juma'a ne aka ce ai yau an yi kaza a masallacin juma'a, to sai a nemi liman da ladan. Liman da ladan daman su suna masallaci, ladan shi yake ruga kowa zuwa. Idan a makaranta ne, a nemi malaman makarantar, an ce a makarantar ko an yi kaza, ba wai yaɗawa za ka yi ba, an yi rigima a makaranta, a aka kira meye shugaban makarantar da 'yan kwamitin makaranta da malaman makaranta, wai an ce an yi kaza. In ka ji labari an yi kaza ko na alkhairi ne, ba fada za ka fara ba, ka fara gunagunai, a aka binciki tushen ulul amri minhu ko la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu. To da wanda suke kwakulo labarin, istinbat shine istikhraj, fito da abu daga wani abu. To da za su mai da labarin da suka ji ana rumors, ana cewa an yi kaza an yi kaza, sai suka mai da shi zuwa ga masana abin, su ne ulul amr minhu. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, da wanda za su ciro labarin daga mabugansa sun san hakikanin labarin. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, Umar bin Khattab yana cewa labari ya zo masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa gaba ɗaya. Kaga wannan ba ƙaramin labari ba ne. Aka dinga yaɗawa a Madina cewa ai annabi ya saki matansa su duka. Umar ya taso a guje, ya zo ya samu sahabbai cikin masallaci sun yi jugun-jugun, ana cewa ai annabi ya saki matansa, annabi ya saki matansa. Sai Umar ya ce to ni bari in shiga gida, tunda har yanzu jita jita ne. Umar ya shiga gida ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani ɗakin ta, a ɗakin sa, yake cewa ya Rasulullahi, shin ka saki matanka? Yace a mu sake su. Umar ya kabbara ya fito masallaci yake cewa masu cewa annabi ya saki matansa su daina, annabi bai saki matansa ba. Yake cewa wannan ayar tana magana a wata ruwaya ma sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Umar yake cewa fa kuntu ana istanbattu dhalika al-amr, sai kasance ni ne na kwakulo wannan labarin, na koma tushen labarin, na tabbatar da cewa labarin bai tabbata. Ina fata an gane. Sai Allah ce walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Allah ba akan ku da rahamarsa, lattaba'tum shaytan, to tabbas da kun bi shaydan, illa qalila, sai kaɗan daga cikin ku su ne ba za su bi shaydan ba. To nan wannan istithna'in da aka ce illa qalila, wannan istithna'in yana komawa zuwa ga ina? Domin an ce ba dan falalar Allah ba da rahamarsa da kun bi shaydan, sai kaɗan ne. To idan mun ɗauke shi a zahirinsa zai iya ɗaukar kaɗan ne kawai ba za su bi shaiɗan ɗin ba, ko ba falalar Allah. To ai ba dan falalar Allah ba da ba wanda ba zai bi shaiɗan ba duka gaba ɗaya. Allahumma laula anta ma hatadaina wala tasaddaqna wala sallaina walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu ma zaka minkum min ahadin abadan. In ba dan falalar Allah ba gaba ɗayan mu ba wanda zai samu sarki, ba wanda zai zama musulmi. Saboda illa qalilan ɗin nan, istithna'in nan ba yana komawa zuwa ga zahirin Wannan walaula fadlullahi din ba, domin in ce yana koma zuwa gare shi sai zama to illa qalilan, sai kaɗan daga ciki wanda su sukan ainihin ba za su bi shaidan ba ko ba falal Allah, domin laula harfin tina' ne li wujud. Bisa malamai suka samu saɓani wajen wannan istithna'in me ake nufi da shi. Akwai wanda sun mai da shi can nesa, suka ce ma'anarsa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi illa qalilan minhum. Wai idan labari ya zo na aminci ko na ainihin tashin hankali sai su yaɗa labarin sai kaɗan daga ciki ne. Amma wannan istithna'in yayi nisa tsakanin bainal mustathna wal mustathna minhu. Isa Ar-Razi yake cewa shi yana ganin yanda zancen yake walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falala Allah ba da rahamarsa akan ku ta hanyar bi irsalir rusul wa inzalil kutub, ta hanyar ainihin aiko manzanni da saukar da littattafai, to duk da kun zama kafirai. Ba dan Allah ya aiko annabi ba, ba dan Allah ya saukar da littafinsa ba, da kuna nan cikin shirka. Illa qalilan, sai ɗan kaɗan da aka samu wanda su tun kafin a aiko annabi, tun kafin a sauko da ainihin littafi sun gano cewa bai kamata a bauta ma gumaka ba. Su ne wannan ‘yan kaɗan nan da ake ce musu alhanifiyun. A lokacin kafin manzo Allah ya zo, an samu wasu mutane wanda suka gano da fitrarsu da hankalinsu bai kamata a bauta ma gunki ba. Suka ce ya za a yi ka zauna da kanka ka sassaƙa gunki kuma ka bauta mai, har ma wani zubin kai gunkin dabino in ka ji yunwa ka cinye shi. Haka fa ake fa, mutum zai yi gunki in zai yi tafiya, dama akwai gumaka na wucin gadi, su ne wanda ake tafiya da su, saboda kakkan wata matsala ta zo kana cikin tafiya ba wanda zaka kira su, wayannan gumakan na gida ne, saboda haka sai a yi na wucin gadi wanda za a tafiya da shi. Wani zubin da dabino mutum yake ainihin yin gunkin, ya mai kan dabino, ya mai hannun dabino. To idan guzurin mutum ya ƙare, ya laluba ya laluba ba abinci, sai ce to da Allah amun afuwa, bari na dan balle hannu na gunkin nan. Sai ya tuba ya ce da Allah ya mai afuwa, in ya samu dama zai dawo da wannan hannun. Sai ya balla hannu sai cinye. Kuma idan matsala ta zo kuma wannan wanda ya balla ma hannun shi zai tambaya. Idan yunwa ta ƙara zuwa ya balla ɗayan hannun, a haka haka har sai cinye gunkin. Kuma shi ne abin bauta. Kaga wannan hauka ne. To an samu irin su Qus bin Sa'ida, wanda Qus bin Sa'ida manzo Allah ya gansa sallallahu alaihi wasallam, amma kafin manzo Allah ya zo ya fara da'awa ta annabta ya bar duniya. Shine ke waƙa ke cewa fi dhahibin al-awwalin min al-quruni lana basair, lamma ra'aytu mawaridan lil maut laysa laha masadir, ayqantu anni la mahalata haythu sara al-qawmu sa'ir. Yana da hikimomi, yana cewa kullama huwa atin at ma mada fat wa kullama huwa atin at. To yana da hikimomi. Shi wannan Qus bin Sa'ida yana cikin Hanafiyun, wanda tun a jahiliya suka ce su sun gano ba za su bauta ma gumaka ba, suna kan addinin Annabi Ibrahim. Haka akwai Amr bin Zaid bin Nufail, Sa'id bin Zaid ko Zaid bin Amr bin Nufail, Zaid bin Amr bin Nufail, wanda akwai ɗansa Sa'id bin Zaid, wanda yana cikin al'ashar mubashshiruna bil jannati. Baban shi Zaid din yana cikin wanda tun a lokacin jahiliya suka ƙi bauta ma gumaka. Har ɗansa yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaya halinsa tunda ya mutu kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ke cewa ra'aituhu yub'asu yawmal qiyamati umma wahdahu, shi kadai za a taso shi a matsayin al'umma ran tashi alkiyama. Akwai wanda su kuma sun koma sun ainihin shiga addinin Kiristanci, kaman Warqat ibn Nawfal. Shi kuma da ya ga cewa ba zai iya bauta ma gumaka ba, sai ya fita garin Sham, ya samu wasu daga cikin Kiristoci wanda ba su canza addini ba, sai ya shiga wannan addini. To wasu malamai suka ce wannan shine manan illa qalilan, illa qalilan, ma'ana ba dan falala Allah ba da ya aiko annabi, da kuna nan cikin shirka, sai ɗan kaɗan ɗin da hankalinsu da fitrarsu suka gano tauhidi suka yi magumaka tawaye. Ina fata an gane. Wata magana kuma suka ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falala Allah ba akan ku da rahamarsa ne yanda yake sa kuna cin nasara an je yaki. Ba a cin nasara akan ku kullun. Da a ce kullun za a je yaki musulmai ba za su zama nasara ba, to da wasu masu raunin imanin sun kasa haƙuri su ce kai wannan addinin kullum ba nasara, kullum muna musulmi amma sai a ci nasara akan mu, kai ba za mu iya ba. To sai Allah ya sanya wata rana za ku ci nasara, wata rana Za a ci nasara akan ku. Daman Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida ko laja'alna liman yakfuru birrahman li buyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yazharun. Ba dan kan mutane gaba ɗaya ba su zama al'umma ɗaya akan kafirci, to yanda Allah yayi tanaji gamsashe a lahira ga muminai, da bai ma muminai komai a duniya ba, saboda duniya ba ta da wani kima. Bai so ya ainihin lawwata su, ya ɓata musu lahirarsu da duniya. To ba dan kada mutane su ga cewa kafirci ya fi ci, da sai a sanya kafirai duk duniyar tana hannunsu. Laj'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alaiha yazharun. Kafirai da suka kafirce ma Allah, da sai a sanya masu gidajensu rufin ma da azurfa za su yi saboda kuɗi. A ce za a yi ɗakin ba wai da bulo ko kuma da rodi da kankara ba, a'a, azurfa za su narka su yi daki da shi saboda dukiya. To amma akwai masu rauni, wani ba zai iya haƙuri ba, in yaga kullun kafirai su suke da duniya sai ce kai, shi ba ya fasa addinin nan. To sai Allah ya sanya musulman su ma suna samun duniyar, amma ainihin duniya ba ta da kimar da Allah zai ainihin damu sai ya ba ainihin masoyinsa. Yasa Allah idan ya karrama ka, ya girmama ka, sai ga ya nesanta ka da duniya. Yasa bayansa na ƙwarai daga kan annabawa zaga Allah yakan nesanta su da duniya, baya barin su mure a duniya gaba ɗaya. Wannan alamun matsayi da suke da shi, yana so su samu ladar su gaba ɗayanta a lahira. Yasa manzo Allah ke cewa mali walid duniya, ina ruwana da duniya. Har manzo Allah ma bai so ya bar duniya akwai wani abu a gidansa na duniya. A lokacin da bai da lafiya akwai wasu kuɗaɗe a gidansa, ya ce ma Ummu na Aisha ta yi sauri ta sarƙa da shi, sai ta ainihin manta ba ta yi sarƙar ba. Da ya dawo ya samu sauƙi, yake cewa an yi sarƙa da wannan kuɗaɗen kuwa? Ta ce ba ai ba. Yake cewa ki sarƙa da su, ma zannu Muhammadun bi rabbihi law laqiya Allah wa hadhihi inda. Wani zato Muhammad yake mahalicinsa in ya haɗu da Allah akwai wayannan kuɗaɗen a gidansa. To duk wanda yake so ya kana kimar duniya, to ya kalli abin da Allah ya yi ma annabawansa zaɓi. Za a gane cewa tana da kima ko ba ta da kima. Me Allah ya zaɓan ma annabinsa? Ya gidan annabi yake sallallahu alaihi wasallam, ya ɗakunansa suke? Ɗaki ɗaya ne kowace mace take ciki. Ɗakin da in ana sallah to mai wanda yake kwanciya ma sai an ɗan dinga zungurarsa saboda rashin faɗin ɗakin. Bugun za ga mutum ya gida, a gidan akwai ɗakuna 10. Ɗakin ainihin cin abinci daban, ɗakin hutawa daban, ɗakin bacci daban, ɗakin baki daban, ɗakin komai ma daban, ɗakin aje abinci daban, ɗakin waye daban. Akwai ɗakin ma da na baki ne, ba a buɗe shi sai in baki sun zo. Duk wannan ba haramun ba ne idan mutum ya sami shi ta hanyar halal, amma kada mutum ya ruɗu ya ɗauka cewa in an ba shi duniya to an girmama shi. To kada ka manta me Allah ya ba manzansa cikin duniyan nan, bai ba shi komai ba. Saboda wal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ta fi alkhairi gare ka fiye da farko. Yasa ko sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ba su mutu da wuri ba har sai da suka samu duniya da yawa, maimakon su yi murna sai tsoro ya kama su, sai su ringa tsoron anya kuwa ba ladamu bace ake ba mu mu cinye a cin a duniya. Saboda akwai sahabban da sun mutu babu su da ko sisi, sun mutu lokacin da likafanin da za a birne su ma babu. To sai ga wasu sahabban kafin su bar duniya sun samu duniya. Abdurrahman bin Auf ya yi azumi, an kawo mai abin buɗe baki, ya ga an kawo mai kayan alatu, har zai fara ci sai fara kuka, yake cewa an kashe Hamza ya fi ni alkhairi tun a yaƙin Uhud lokacin babu komai. An kashe Mus'ab bin Umair ya fi ni alkhairi, ba a samu abin da za a yi lulluɓe shi da shi ba. In mun lulluɓe kansa sai kafafuwansa su bayyana, in mun lulluɓe kafafuwan sai kai ya bayyana. Yace mu kuma gashi mun yi jinkiri ba mu bar duniya ba har ga abin da aka ba mu na duniya. Anya kuwa muna tsoron kada ya zama kyawawan ayyukanmu ne aka gaggauto mana da su. To wannan shine ma'anar ayar wajen wasu malaman. Ba dan kada ku bi shedan ba gaba ɗayan ku, ba dan rahamar Allah ba yanda yake ba wasu musulmi duniya ake samun nasara, to in ba dan haka ba wasu masu raunin imanin sai su bi shedan. Allah kiyaye. Sai Allah ce ne
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك.
Na'am.
وحرض المؤمنين.
عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا.
Na'am.
والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce faqatil fi sabilillah. Ya kai wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, kai yaƙi fi sabilillah, wala tukallafu illa nafsak. Kuma ba a ɗaura ma nauyin kowa ba sai kanka, ba a wajabta ma ka matsa ma wani sai ya ji yaƙi ba, ko kai kaɗai ne in ka rasa abokan ainihin yaƙin kai yaƙi. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya azurta shi da mabiya na gaskiya. Yasa wata ayar Allah yake cewa huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Saboda nan ana magana wajen ƙololuwa na nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita ya bi Allah, yayi kira zuwa ga Allah, yayi jihadi ko da ta kai shi kadai ne. Ka san idan mutum ya kai ƙololuwa wajen riƙe abu, ko da yana da mataimaka, ko da yana da mabiya, zai iya cewa kai aikin nan fa ko ni kadai ne zan iya yin shi, saboda yanda ya riƙe aikin da gaske. To shine ma'anar la tukallafu illa nafsak, ba wanda aka wajabta mawa, ba ɗaura ma wajibcin kowa ba sai kanka. Amma wa harridil mu'minin, ka ziga mu'minai game da yaƙi. Idan an zo yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wa'azi, yana ainihin caja musulmai akan su ƙara ƙaimi, su ƙara ƙarfi wajen yaƙi. A yaƙin Badar sanda aka yi sahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbansa ya ce tsakanin ɗayanku da ya shiga aljanna sai ya kutsa cikin arnan nan ya yaƙe su, su yaƙe shi, in suka kashe shi zai shiga aljanna. Shi duk wanda ya shiga yayin yaƙin nan muqbilan ghaira mudbiran, yana mai fuskantar su ba ya juya zai gudu ba, in aka kashe shi zai shige aljanna. Wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan cin dabinin sa haka, yana jin manzo Allah yana faɗan wannan maganar, ya ce ya Rasulullahi, me ma kace ban ji da kyau, dan maimaita mu ji. Yace abin da nace duk wanda ya shiga cikin mushrikan nan yana mai fuskantar su ba guduwa zai yi ba, ya yaƙe su, suka yaƙe shi har suka kashe shi, zai shiga aljanna. Yace ƙwarai da gaske. Yana cin dabino ya ce kai, dabinon nan yayi yawa, rayuwar nan ta yi tsawo, idan har sai na gama cin dabino zan shiga aljanna. Yayi watsi da jakar dabinon, ya zara takobin shi, ya kutsa cikin kafirai, ya sara, aka sare shi har aka kashe shi, kuma shiga aljanna. Shine ma'anar wa harridil mu'minin. Wannan tahrid din ana magana in an zo wajen yaƙi, gashi an yi sahu, to akan sanya ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a fara yaƙi yayi wa'azi, ya ƙara zuga musulmai. Shi yasa hatta sojoji a wannan zamanin, musamman na ƙasashen musulmai, suna da wannan, sukan ɗauki malamai wanda za su ƙara ma'anawiyya ta soja. Domin soja in zai yaƙi yana buƙatar irin wayannan ma'anawiyya ɗin, ya zama to an ƙara mai imani, an ziga shi. Lokacin da ƙasar Masar ta yi yaƙi da Isra'il, dole aka nemo malamai daga Azhar Sharif, Jami'atul Azhar. Su aikinsu kawai yin huɗubobi da ziga ainihin sojoji da nuna musu cewa jihadi suke. Saboda addini ya fi komai ƙarfi wajen ziga mutane. Amma in ka ɗauki sojojinka da 'yan sandanka, babu wasu malamai da suke nuna musu aikin da suke yi, to matsorata ne. Kullum lissafin shi yaushe zai dawo gida, saboda in ya mutu me zai me yake da shi? To shine mana waharridil mu'minin. Idan kuma ana zaune a gida ba yaƙi ake ba, shi ma babu laifi lokaci bayan lokaci a yi wa'azi kan jihadi, a yi magana kan jihadi. Ba wai in ba yaƙi ba ba a magana kan jihadi. Shi ana son musulmi kullum ya zamto ko babu jihadi amma a shirye yake, yana da ainihin zil, yana da aƙida ta cewa in jihadin ya samu zai iya yi. Amma kada ya zama mata lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bil ghazwi, ya mutu bai taɓa zuwa yaƙi ba, kuma bai taɓa ba kanshi labarin cewa inda za a sami jihadi na haƙiƙa zai yi ba. To ana son musulmi su zauna suna da ma'ana, zuciyarsu a raye take, suna da ƙarfin zuciya, ba matsorata ba wanda suke son duniya ya mamaye zuciyarsu da tsoron mutuwa. Ba a son musulmi su zama haka. Isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a gida in yana huɗuba, akan ce yakan yi huɗuba ya ɗaga muryarsa hatta ka annahu munziru jaysh. Gashi dai ba yaƙi ake ba, amma wani zubin zai yi caji. Wasu na cewa babu caji. A ina aka ce muku babu caji? A masallacin Juma'a manzo Allah yakan yi huɗuba ya caji hatta ka annahu munziru jaysh. Kai ka ce sojoji ya tara yake musu gargaɗi, bayanin ƙarshe ya qulu sabbahakum wa masakum. Wannan ana zaune a gida ne.
To amma lokaci bayan lokaci, domin a samu rayuwa ta zuciya, a samu zuciya rayayya, zuciya wadda ba wai duniya ba ne kawai a cikin zuciyar. Saboda akan ziga musulmai a wajen yaƙi, akan kuma musu tarbiyya ta jihadi. Tarbiyya ta jihadi shine magana kansa da ainihin nuna falalarsa in lokacin buƙatarsa ta zo, damun an riga amma musulmi ne tarbiyya. Amma suka ce kwata-kwata a daina maganar jihadi, to sai zama ruhin jihadin ya mutu a zukatan mutane, ta yadda ko da jihadin ya zo, ko da na kare kai ne, sai ga mutane ba sa iyawa. A tsaya a kare kai kawai, duk saboda sun zama mata, zuciyarsu ta riga ta mutu, ba a musu wannan tarbiyyar ba, sai zamanto ko kare kai ne, sai ga mutum ɗaya ya kore mutum 100 suna ta gudu saboda babu tarbiyya na ainihin kare kai. To Allah ce wa harrijil mu'minin, ka dinga zuga mu'minai in ana yaƙi a zuga su, idan kuma ana zaune a gida a musu tarbiyya. Sai ce asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, ana fata, ana sa ran idan musulmi suka zamto ana musu tarbiyya, suka zamto ana ainihin musu wa'azi, to wannan wa'azin da ake musu kafirai za su gane cewa musulmai fa a shirye suke. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, to ana sa ran sai Allah ya ainihin toshe, ya mai da ƙarfin kafirai sai zama ba ƙarfi ba. Wallahu ashaddu ba'san, damun Allah shine yafi tsananin ƙarfi, wa ashaddu tankila, kuma Allah shine yafi tsananin uquba ga kafirai. Nan ce tankil shine uqubar gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Ina fata an gane. Saboda abin da malaman sunna suke kai game da jihadi, jihadi yana da sharɗansa, ba a ce rana tsaka ba mutum ya tashi ya ce a zo a yi jihadi. Ina fata an gane. Akwai shugabanci, akwai abin da ake dubawa, akwai jihadi na kare kai, wannan yana nan. Akwai kuma jihadi na talab, wannan ba a yi sai in akwai shugaba, sai akwai shugaba na musulunci. In ba shugaba na musulunci ba wanda zai ɗauki tuta ya ce a zo a tafi jihadi. Ina fata an gane. Ba shugaban musulunci to babu jihadul talab, jihadi na a zo a ce mun zo mu yaƙe ku ko ku musulunta. Amma akwai jihadi na kare kai. Wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullahi, ina zaune wani zo ce zai ƙwace min kuɗi da ƙarfi. Zan ce kada ka bashi. Yace to in ya yaƙe ni fa? Yace kai ma ka yaƙe shi. Yace to idan ya kashe ni fa wajen kare dukiyata? Yace kai shahada. Idan ni na kashe shi ba? Yace ka kashe banza. Manzo Allah ce duk wanda aka kashe shi wajen kare kuɗin shi, dukiyarsa, dukiya ai abu nema ne ko? To ba za ka nemi dukiya ba rana ɗaya wani ya ce kawo ka bashi, sai dai bayan da ka iya. Duk wanda aka kashe wajen ya kare dukiyarsa, manzo Allah ce yayi shahada. Wanda aka kashe wajen ya kare mutuncin iyalansa, mutum ya tare da iyalansa za a musu ci mutuncinsu, a musu fyaɗe, ya ba su kariya har ya rasa rayuwarsa, ya yi shahada. Man kutila duna irdihi fa huwa shahid. Duk wanda aka yi shi wajen ba ainihin mutuncinsa kariya, ya yi shahada. To irin wannan tarbiyya ya kamata a yi mutane. Kada mutane su zama kullun kawai sai dai a biyo su su gudu, a kashe na kashewa, na guduwa su gudu, masu gudu su gudu. A'a, mutum ya zama to zai iya ba kanshi kariya in abin ya fi ƙarfin shi kuma shikenan. Allah ya sauke. Sai Allah ya ce mi
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها.
Na'am.
ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce mun yashfa'a shafa'atan hasanatan, duk wanda ya ceto kyakkyawan ceto, ya kullahu nasibun minha, to zai kasance a gare shi rabo, yana da wani rabo cikin wannan ceton da yayi. Wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan, duk wanda ya mummunan ceto, ya kullahu kiflun minha, shi ma zai zamanto yana da rabo na laifi na wannan mummunan ceton da yayi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Allah ya kasance muqitan, mai iko ne akan dukkan komai. Lafazin muqit a larabci wasu sukan ce ma'ana shi mai iko, muqtadir, kamar yadda Abu Talib yake cewa wa dhirani kafaftu nafsa anhu wa kuntu ala musa'atihi muqita. Wa dhighnin, ya ce wani ma'abucin kullace kullace, kafaftu nafsa anhu, na rabu da shi, na kama raina daga gare shi, amma wa kuntu ala musa'atihi muqita, ina da ikon da zan muna na mai kamar yadda ya munana. Kaga nan muqit shine mai iko. Wasu suka ce muqit shine yani Hafiz, akwai Hafiz wanda yake tsara bayinsa.
Ina fata an gane. Domin huwa mushtaqqun min al-qut. Qut kuma shine abin da ake ci dan a tsara rayuwa ko? Ana cewa kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqut. Ya ishi mutum laifi ya tozarta wanda yake bashi abincin da zai tsare mai rayuwa. A taƙaice dai muqit ma'anarsa mai iko kuma mai tsaro ga bayinsa akan dukkan komai. To me ake nufi da kyakkyawan ceto? Man yashfa shafa'atan hasanatan ko da kuma man yashfa shafa'atan sayyi'a. Kyakkyawan ceto yana da ainihin matakai. Daga cikin matakansa, mutum ne yake neman abu, kamar mutum ya zo neman taimako, ya zo wajen wani Alhaji ya ce a taimaka min, ina fama da rashin lafiya, ban da kuɗin magani. Sai ka ce Alhaji ya kamata a bashi wannan, na san shi, in ba dan ya shiga cikin tsanani ba zai zo wannan tambayar, mutumin ƙwarai ne, a taimaka mai. Sai alhajin saboda ainihin yaban da kai da kuma sa bakin da kai sai mene, sai ya bayar. To ka sa kai kyakkyawan me kenan ceto, kai shafa'atan hasana, to kana da ladar wannan sarkar da aka yi. Ina fatan gane. Ko an samu matsala tsakanin mutum da ɗan uwansa, mutum ne da wa da ƙani ne suka samu matsala, kila wan shine mai hannu da shi ya ce ba zai ƙara taimaka ma ɗan uwansa ba. Sai ɗan uwan ya zo yana cewa da Allah ka sa baki tunda kai abokin wane ne, ya ce ba zai ƙara taimaka mu, kuma ɗan uwana ne, in bai taimaka mu wa zai taimaka mu? To ka sa baki, shikenan ka zo ka same shi a matsayin ka na wani da ya kamata ka taimaka ma ɗan uwanka. Kaga shi ma wannan kyakkyawan ceto ne ko? Ko mutum ne yake neman aiki, a musamman irin Najeriya, ya gama karatu, duk wasu sharuɗa da ake so ya same su, in mai digiri ake so yana digiri, ya yi NYSC, ya yi kaza, duk ya gama, amma kuma saboda bai san kowa ba har yanzu bai samu aiki. Kai kuma ka san kowa, ka san an ce ma'rifatur rijali kanzun, sanin mutane ma taska ne. A ce ka san wani, ka san wani, shi ma arziki ne. To ga wani matasa, ga matasa a unguwarku sun gama karatu babu aikin yi, ba saboda ba san kowa ba. Kai kuma ka san mutane, ka anshi sibin su, ka neman musu aiki in dai sun cancanta. To wannan kyakkyawan ceto ne, za ka samu lada har su gama aiki. Duk da ya ce fa ne ya kai gidansa aka ci abinci, ana ba shi lada ko? Kai da ka neman mai aikin, kai ma za a baka lada. In ya sai ma mahaifiyar shi a tamfata mai albarka ya samu lada, kai ma da ka nema mai aikin za ka samu lada. Kada mu zama marowata. Wannan shi ake ce ma kyauta da alfarma. Mafi munin rowa shine rowar alfarma. Kana da alfarma amma baka taimaka ma kowa. Akwai wanda zaka ya samu matsayi har ya sauka daga matsayin ba wanda ya taimaka mu. Ba a ce ka kai wanda bai cancanta ba saboda layin ku ɗaya ko saboda dan uwanka ne. A'a, ai akwai wanda sun cancanta ko, amma kuma sun rasa aikin. In an tashi sai a siyar da aikin, ko kuma a kira wasu wanda ba su cancanta ba a ba su saboda sun san wane. Kai kuma ka san ga matasan da sun cancanta. To kada ka zama marowaci. Wannan rowa ce da hasada da bakin ciki. Akwai wanda Allah ya jarabe su da wannan, zai samu babban mukami wanda yana da damar da zai ibi mutanensa da danginsa wanda suka cancanta, amma sai ta musu karerai, wallahi kun san abin ne da wahala, kaza kaza, ba za mu iya ba. To idan baka yi ba wani zai zo yi. Mafi yawancin abin da mutanenmu suke kuka sai su ce a wayan nan sun kawo nasu. To ku da kuka samu dama kun kawo naku? Akwai wani da ya samu mukami a nan Kaduna, ake tambaye shi ya kamata ka kawo naka wanda suka san abin da suke cewa, wallahi wanda ya zauna a kujerar ne kafin ya sauka duk sai kawo yan garinsu da danginsa. To yanzu ni ba zan iya kawo kowa ba. Kaga wannan ya kawo maka kanshi hujja. Shi wancan ya samu dama ya kawo yan garinsa da danginsa, kai kuma yanzu ka samu dama kuma baka kawo kowa ba. Mutum ya shekara 10 akan kujera amma ko mutum ɗaya bai samu aiki. Wannan sakarci da rowa da hasara da bakin ciki. Wai in ka bashi aiki a albashin ka za a dinga ragewa ana bashi ne? To me za ka mai bakin ciki? To ya kamata mu zama muna da kyakkyawan ceto. In dai matashi ya cancanta, ya yi karatun abin da ake so, ya kawo na takardu, to da Allah inda mai dama ya taimaka mai, shine shafa'atan hasana. Mafi munin rowa shine kana ganin matasa sun gama karatu, kun ce su yi karatu, sun yi karatu, to sun gama karatun kuma ba aiki. Kaga sai ya zama ma wanda ma ba su, wanda yan baya ma su ce to ma me amfanin karatun ko? An zo an ce mu yi karatu, mu yi karatu, mun yi karatun kuma ba aiki. To tun farko me amfanin karatun? To amma ya kamata duk unguwa a dinga samun irin wannan kwamitin. Kamar yadda muna da khairiyya, Allah ya saka mata alkhairi ko tana wannan ƙoƙarin. To a ƙara a matakin ƙungiya da matakin mutum ɗaya ɗaya, in dai ka samu dama ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka kai wasu wanda suka cancanta, sawa'an cikin yan uwanka ne ko ma wanda ba ku haɗa komai ba, kai kyakkyawan ceto. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha. Wannan shine kyakkyawan ceto in dai mutum ya cancanta. Saboda Najeriya yanzu ta lalace. Yanzu ofa ana sai da ita ne ko?
Akwai ofar miliyan 1, akwai ta miliyan 2, an ce har ta miliyan 6 akwai. Ofa ce kawai ka bada kuɗi, kuma in dai an ce siya za a yi, to ai ba ka cancanta ba. Aiki ne gashi nan an gama komai, kawai kuɗi zaka bayar a baka aiki. Wani zaka ana ta ɗaukar mutane da ba su cancanta ba, saboda suna da kuɗi za su iya bayarwa su siyi aikin. Amma wanda suka cancanta kuma sun yi karatun da kyau, sun sha wahala wajen karatu, amma suna ta yawo, babu karatu, babu aikin yi, babu aikin yi. Saboda ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina siyar da ainihin abin nan. Wannan shine shafa'atan sayyi'a kenan. Mummunan ceto shine mutumin da bai cancanta ba, ka tabbatar bai cancanta ba, a kawo shi ka tsaya kaga an ba shi aiki. Saboda aikin nan da aka ba shi amana ce ko? Idan ɗan sanda aka ɗauke shi bai cancanta ba, zai je ta ɓarna ne. In soja ne bai cancanta ba, zai je ta ɓarna. Idan malamin makaranta ne, saboda kawai ya baka kuɗi, ko kuma ƙanin matarka ne ka ɗauke shi malamin makaranta na firamare ko na sakandare, ya je yana ta shirme, to kana da laifi. Albashin da ake bashi haram yake ci, kuma kai ma kana cin haram. Duk laifin da ya samu ya kullahu kiflun minha. Ko mutum ya yi laifi, ka tabbatar laifi ya yi, saboda kawai kai ka isa ka je ka sa a sake shi. Shi ma wannan mummunan ceto ne, ka ce a sake shi. Akwai wanda suke haka ko? Kawai saboda sun isa su ce wani a sake shi. Kila ya je ya yi sare-sare ne, wani ɗan siyasa ya je ce a sake shi, ya rabu ne. Kaga wannan shi ma mummunan ceto ne. To kaga akwai kyakkyawan ceto, akwai mummunan mene ceto. Malamai suka ce daga cikin kyakkyawan ceto akwai yi ma mutum addu'a. Domin kai ma mutum addu'a kamar kana mai ceto cewa Allah ya bashi alkhairi ko? To shi ma zaka samu alkhairi. Dan uwanka ne musulmi, ka tashi cikin dare kana sallah, bayan ka yi ma kanka addu'a, ka ma iyayenka addu'a, to ina kuma sauran abokanka, abokan kasuwancinka, aminanka, abokan karatunka da kake cewa abokaina ne na gaske, su ma ka masu addu'a. Kila ya daɗe yana neman wani abu Allah bai bashi ba. Idan ka sa baki kai roƙan mai Allah, sai Allah ya bashi. Kaga kai ma ka mai cizo kenan ko? To kai ma sai mala'iku su ma kyakkyawan addu'a, su ce kai ma kamar yadda muka ma dan uwanka kyakkyawar addu'a, to kai ma Allah ya baka abin da kake nema na alkhairi. Duk wannan yana shiga cikin shafa'atan hasana. Wani ne yana neman aure, aka ki bashi, kuma ga addinin shi ya cika, kuma yana da ƴar sana'ar shi, kuma daman sharadi biyu aka sako, man tardawna dinahu wa khuluquhu, wanda kuka yarda da addininsa da halayensa. Ya ga wata yarinya yana so, yayi yayi, uban ya ce ba zai bashi ba, laifinsa bai da kuɗi, amma ka san kai yana da sana'a da zai iya riƙe ta, kai kuma uban yana jin nauyinka, kawai sai ka je ka mai sallama, ce na zo neman aure ne, ce ai an gama, ai inda kai ke zo neman aure, ai kai ma za ka iya aura mata. Ya ce to na ba da ita ga wani, shikenan. In dai ka tabbatar mutumin ƙwarai ne, shikenan, ka yi kyakkyawan mene, ka yi kyakkyawan ceto. Amma ka san mutumin banza ne, ya zo ya ce yana neman aure, an hana shi aure, ko ina je an hana shi aure, to ka rabu da shi. In yana so a bashi aure ya tuba, ko ba ka ba ne? In ya tuba taubatan nasuha ya gyara, aka tabbatar ya gyaru, to nan sai a nema mai aure. Saboda ka wannan babin yana da faɗi na ceto kyakkyawa ko kuma ceto mummuna. Allah samu dace. Sai Allah ce me?
وإذا حييتم بتحية فحيوا
Na'am.
فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idha huyyitum bi tahiyyatin, idan an gaida ku da wata gaisuwa. At-tahiyya shine gaisuwa, asalin shi kaman addu'a ce ta rayuwa, domin at-tahiyya ma'khuza min al-hayati, daga rayuwa ne. To akan yi gaisuwa ne a roƙa ma rayuwa mai kyau ko rayuwa mai aminci. To idan wani ya zo ya ma gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, to kuma sai ku mai gaisuwa da mafi kyawun abin da ya ma na gaisuwa, aw rudduha, ko kuma mai da kwatankwacin abin da ya baku na gaisuwa. Ibnu Jarir at-Tabari ya rawaito hadisi zuwa ga Salman al-Farisi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani mutum ya zo, sai ce assalamu alayka ya rasulullah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzon Allah. Sai manzon Allah ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Sai Allah ya manzon Allah ya kara mai wa rahmatullah ko? Kaga shine ahsana minha. Shi ya ce assalamu alayka, sai ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Da wani ya zo shi kuma sai ce assalamu alayka ya rasulullahi wa rahmatullah. Shi ma sai manzo Allah ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda shi ya ce wa alaikum assalamu alaikum wa rahmatullah, shi kuma manzo sai kara mai mene? Wa barakatuh. Sai wani ya zo shi kuma ya ce assalamu alayka ya rasulullahi wa rahmatullahi wa barakatuh. To shi manzo Allah sai bai kara mai ba, sai ce wa alaikumus salam wa rahmatullah wa barakatuh, domin shi ya kulle ƙofa a wannan ruwaya kenan. To wannan shine sunna ta gaisuwa. Idan mutum ya shigo ya ce assalamu alaikum, to in kana so ka bashi daidai wa daida, ba ƙari ba rage, sai ka ce wa alaikumus salam, shine aur duha kenan ko. In kana so kuma ka dan ƙara mai, sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To idan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh fa, to mun ɗauki wannan ruwayar ta Ibn Jarir Tabari, kamar da Ibn Kasir yake cewa babu ƙari kenan. To amma akwai hadisin da Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin silsila, yake cewa zaka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa maghfiratuh. Abincin Allah ya tabbata a gare ka da rahamar Allah da gafararsa. To daga nan babu ruwayar ƙari akan haka. Ina fata an gane. Wasu kan ce wa ridwanu, a nan ake tsayawa. Yasa ba a so kai idan ka zo sallama ka ƙure ta yanda babu damar da za a ma ƙari. Sai ka dan ba da dama ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka tsaya ne. To shi kuma wanda zai baka amsa sai ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu, da gafarata Allah. To wannan kaga kai gaisuwa da mafificin abin da aka ma mene gaisuwa. An gane wannan? To gaisuwa tana da hukunce-hukunce. Daga cikin hukunce-hukuncenta shine me hukuncin yin gaisuwa, sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Me hukuncin wannan? Wasu malamai suka ce wajibi ne. Domin manzo Allah ya ce haqqul muslimi alal muslimi sittu. Haƙƙin musulmi akan musulmi shida ne. Yace daga ciki idza laqiyahu sallama alaihi. Idan ka haɗu dan uwanka musulmi zaka mai sallama. To tunda haƙƙi ne, haqq kuma ma'anar shi wajibi. To amma jamhurin malamai suka ce ba wajibi ba ne yi ma mutum sallama, sunna ce mai ƙarfi, amma mayar da sallama shine wajibi. Dan an ce idza huyyitum bi tahiyyatin faruddu fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Sannan idan an haɗu tsakanin ƙarami da babba, suna ta nuna cewa ƙarami shi ke fara babba sallama ko yusallimu as-saghiru ala al-kabir. Ƙarami saboda ya nuna tawadu da girmamawa shi zai ma babba sallama. Ina fata an gane. Amma ba laifi ba ne shi babban ya fara ma mene ƙarami sallama. Hadisi ya tabbata a Bukhari, Anas bin Malik ya zo wucewa sai ya ga yara sai ya ce assalamu alaikum. Yara wasa fa suke, ya ce salamu alaikum, ya musu sallama. Ya ce saboda manzon Allah in zai wuce ta wajen yara shi ma yana musu sallama. To amma kai ƙarami idan ka ga babba, kai ake so kai sauri ka fara babba mene sallama. Sannan bayan an yi sallama sunna ne a gaisa, a yi musafaha. Manzo Allah ya faɗa cikin ingantaccen hadisi yake cewa idan musulmi guda biyu suka haɗu fatasafaha, suka ainihin gaisa, to ba za su rabu ba sai Allah ya gafarta musu qabla an yaftarika. Saboda gaisawa sunna ce mai ƙarfi. Haka idan har tsakanin mutane masu yawa, to wanda suke su ne ‘yan kaɗan su za su yi masu yawa sallama. Idan an zo wucewa tsakanin wanda yake kan abin hawa, wannan yana kan mota, wannan yana tafiya a ƙasa, to manzala ce yusallimu rakibu alal mashi, wanda yake kan abin hawa, kai kana kan mota, kada ka ce ai tunda ina mota ni ne babba. A wanda yake tafiya a ƙasa yana shan wahala, kai zaka mai sallama dan a nuna ma kankan da kai. Dan ka hawa mota bai nuna cewa kafi kowa. Kamar dan uwanka musulmi sallama wanda yake tafiya a ƙasa. Idan musulmi yana zaune, to wanda ya zo wucewa shi zai yi sallama ga wanda yake mene, wanda yake zaune. Wal mashi ala al qa'id, wanda yake tafiya shi zai yi sallama ga wanda yake zaune. Ina fata an gane. Menene hukuncin yin sallama ga wanda ba musulmi ba, ba yahude ko ba nasare? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a fara ma ba Yahudi sallama, sallama ta musulunci, sai dai ka iya mai gaisuwa, musamman in oganka ne a wajen aiki, ka iya cewa good morning, an gane ko? Amma assalamu alaikum ba a farawa. To idan shi ya ma fa, mutum ne ba musulmi ba ne ya ce ma assalamu alaikum. To a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa idan sun zo sallama to sai su canza sallamar.
Saboda su Yahudawa a komai sai sun sa ainihin yaudara. Me kuma assalamu alaikum sun ce assalamu alaikum, mutuwa akan ku. Mutanen manzo Allah yana zaune, Yahudawa suka ce assalamu alayka ya Abul Qasim, mutuwa akan ka. Sai manzo Allah ce wa alaikum, kuma akan ku. Shikenan ko? Aisha ta ce wa alaikum assamu wal la'na, mutuwa akan ku da tsinuwa. Take cewa manzo Allah ce me haka ya Aisha? Ba hankali mana. Take cewa baka ji me suka ce ba ne? Yace na ji. Ai manzo Allah yafi kowa wayo da dabara, da kai magana zai gane me kake nufi. Yace baki ji me nace musu ba? Ai da suka ce assalamu alaikum sai nace wa alaikum ko? Kisa manzo Allah lokacin yake ce musahabbansa a garin Madina, in ba Yahudi ya ma sallama ka ce wa alaika, duk abin da ya faɗa to shi ma a kansa. Ina fata an gane. To amma daga baya sai malamai suke cewa idan aka samu wani wanda ba Yahudi ba, kamar Kiristoci ko kuma wasu mutane wanda yau da gobe ta sa ka tabbatar sallama suka yi, ba cewa suka yi assalamu alaika ba, sun ce assalamu alaikum. To shin ka iya cewa wa alaikum assalam, ko sai dai ka ce wa alaikum kai shiru? To kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin shi Ahkamu Ahli Dhimma, yake cewa wancan hukuncin ya shafi na alaikum din, ya shafi Yahuda wanda aka gano suna cewa mene assalamu alaikum. Amma idan yau da gobe ka gano cewa wannan yana yin sallama ce ingantaccen sallama, to babu laifi shi ma ka ce wa alaikum salam. Ina fatan gane ko? Wani kirista ce ma assalamu alaikum, ka ce wa alaikum salam, domin addu'a kake mai, aminci ya tabbata a kanka ka musulunta, ko ba ka ba ne? Domin Allah da ya zo bai keɓance wannan ga musulmi, ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha, in an gaida ku to ku gaisuwa da mafi kyawanta. To musulmai kuma mutumin ƙwarai ne, bayan da za ka mai gaisuwa ya baka gaisuwa da bata kai taka ba, sai dai in ka mai mummuna. So ko mutum ba musulmi ba ne, idan yayi gaisuwa in dai an gane sallama ya to za a bashi mene? Za a bashi amsa. Sannan kuma ya halatta a aika gaisuwa, ka ce wani, ka ce ina ma wani sallama, ukri alaihi salam, kamar yadda manzo Allah ya ce ma Aisha, Jibrilu yana cewa assalamu alaiki, ta ce wa alaihi salam, ni ma ina amsawa. Idan aka aiko ma da gaisuwa, kai ma zaka ba da amsar gaisuwa ta sallama. Sannan babu laifi bayan an yi sallama kuma ai gaisuwa ta al'ada. Bayan ka ce assalamu alaikum, ina kwana, ina gajiya, ba laifi ba ne. Laraba ma suna da wannan. Bayan an yi sallama akan ce ahlan wa sahlan ko marhaban bi fulan. Har manzo Allah yakan yi wannan, bayan yayi an yi sallama ya amsa sai ce marhaban bi ummi hani, ahlan bi ummi hani. Ina fata an gane. Saboda babu laifi irin gaisuwa ta al'ada bayan an yi sallama, amma sallama ita ce mene asali. Sannan sai hukuncin sallama tsakanin mata da maza. Ya halatta namiji ya mace sallama ko mace ta namiji sallama? Asali ya halatta sai in ana tsoron fitina, an gane ko? Amma ba tsoron fitina, kamar mata da yawan su zaka iya cewa assalamu alaikum ka wuce, ko kuma tsohuwa zaka iya mata sallama, ko wanda ka tabbatar sallama kawai za ta haɗa ku, to babu laifi. Amma ana tsoron fitina, sallama za ta iya jawo wani abu, to kar ai. Ina fata an gane. Sannan sai sallama ga mutumin da yake sallah. Idan mutum yana sallah asali ba a mai sallama, amma idan an yi zai amsa ne ta hanyar ishara. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka mai sallama ko ana sallah yakan amsa sallama. Wata nan Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah ya aike ni, da na dawo sai na mai sallama sai bai amsa ba, sai raina bai yi daɗi ba, ko na manzon Allah laifi ne. Da manzon Allah ya gama sallah sai yake cewa a'a, Allah subhanahu wataala yanzu ya kawo sabon hukunci cewa in ana sallah ba a magana. To ka in kama mutum sallama yana sallah to zai iya ansa mata hanyar ishara. Ina fata an gane. Sannan ana sallama ko an shigo masallaci. Idan mutum ya shigo masallaci ya samu wasu a zaune zai musu sallama. Sannan ana yin sallama ne lokacin haɗuwa da lokacin rabuwa. Wasu na ɗauka cewa in an haɗu ne kawai ake sallama, amma in za a rabu ba a sallama. A'a, in an haɗu aka yi sallama, in za a rabu ma kuma a yi sallama. Manzo Allah ya ce laysatul ula bi ahqqa min as-saniya, ta farkon ba tafi zama, ba tafi cancanta ba fiye da ta nawa, ta biyu. Ina fata an gane. Wannan taƙaice dai shine hukunce-hukuncen da suke ainihin shafi sallama. Yace inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba, lalle Allah subhanahu wataala ya kasance mai lura da komai ne, hasib, yana lura da komai, yana lissafin komai. Hatta sallaman Allah subhanahu wataala ya hukunta ta, kuma ya ce ya ce tahiyyatan, ya sa mata suna tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba ko? Wannan gaisuwa ce daga wajen Allah, kuma gaisuwa ce mai albarka, kuma gaisuwa ce mai daɗi da tsarki. Saboda haka ya kamata manzo Allah ya ce mana afshu salama bainakum. An tambaye manzo Allah wani musulunci ne yafi kyau, ya ce tut'imu at'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Musuluncin da yafi kyau shine ka ciyar da abinci, Ka dinga sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Mafi yawancin mutane ba sa sallama sai sun san ka. To wannan kuskure ne. Ko ka san mutum ko baka san mutum ba, ka mai sallama. Sannan manzala ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Yace ba zan nuna muku abin da in kuna yi so za ku so juna ba. Yace ku watsa sallama a tsakaninku. Saboda sallama abu ne mai kyau, alama ce ta musulunci. Mu dinga yawan sallama, duk sanda ga mutane kamar sallama. Allah samu dace. Za mu tsaya nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.